Ni wallahi na gaji da wannan tsaye-tsayen. Kai, yanzu drop ma muka ɗauka, wallahi na san dama mun kai wani wajen.
To ke kina da kuɗin da za a biya drop mutum ɗaya 9,000, kice mu ɗau drop ɗin mota, kina da kuɗin da za ki ba su?
Malam, dan Allah ku yi sauri mana mu tafi. Shi yasa ni fa a rayuwa na tsan moto. Kaga yanzu da jirgin sama ne da yanzu na riga na kai. Amma ka tsaya nan ka tsaya can.
Ka ji manya.
Ai ba mu ga kalar jirgin ba anan.
Ai da drop kuka ɗauka, ni kuma ai kan sun cewa da shaf shaf da tun na sauke kowa, baka san suna na walƙiya ba. Ai da drop ka ɗauka.
To yanzu shi wancan da kace gashi nan zai tafi kuma har yanzu dan Allah ƙarasowa. Haba. In ba zai tafi ba mu wuce da Allah.
A to mota ai ta gaji wannan, ai dole ai haƙuri.
Kai ne walƙiya ba sai mu ga mu ba kawai kamar kyafta da bismillah a Sokoto.
To mutum ya tsaye da kai amma yanzu bai ƙaraso ba. Ya za a yi ka ce nan zai shiga? Kai fa ka ce mutum uku kake sa a baya.
Nan zan shiga dole.
Tafiya doguwar tafiya mutum huɗu a baya.
To drop ka ɗauka ne?
Kai
A'a, ai kai ka ce
Drop ka ɗauka ne?
da Allah kai kun da min ya ne wai.
Eh?
Kana rantsi da Allah.
doguwar tafiya har zuwa Sokoto.
Wai malam mota ya.
Eh, ba ruwanka, ba ruwanka.
Ya shiga gaba mana.
To.
Ai kai ka ce mana mutum huɗu uku ne a baya.
Nan zan shiga.
Mata aure ce, ka koma ta nan ka
Allah ya
Ya haƙuri, ya
zagayo.
sa gora ce.
haƙuri, Allah ya sauke mu lafiya, amma gyara mai.
Maza.
Da Allah mutu. Wannan banza ba ƙauyen wofi.
Mota ta ubanka ce? Wanda ka kamun sata.
Da Allah mu.
Barawo.
To kai kuma an ba shi haƙuri kuma kana neman ka tsokalan mai faɗa kusa da matar shi fa.
An maza kiɗin.
Ka daina abin nan dan matsacin.
Gaskiya an matse.
An maza kiɗin.
Haba malam. Tun fara da aka shigo motar nan ake rigima da kai. An ce ka shigo gaba ka zauna. A'a, dan ka ga mace ka ce dole ka to mata aure ce ma fuska?
Na zo. To mata aure? Allah ya sa ta bara ce. An ture ma fuska. Direba Allah mu je.
Ina ruwanka da direba?
Mu je da Allah.
Wannan wallahi wannan ina gama irin barayin nan ne. Gashi nan dai kamar ni tsatse.
Kyale shi dan Allah mu je direba.
Ke bi kamo mutumin.
Allah ka ƙyale shi malam, mu tafi kawai.
Bai Allah ina gajiya.
Ina ruwanka da gaisa da ita?
Ina ruwanka? Da kai ne magana.
Mu ka gaisa da mu, mu ne maza, ni ne mijinta.
Haɗuwar mota rabuwar mota.
To in haɗuwar mota ba mu ne, ni ne mijinta ba?
To kai ne mijinta, ina katin aure, ina shaida aure.
Sai ka gaisa, ka gaisa da ni, ka gaisa da mu ba shikenan ba.
Kaga in baka mana shiru ba wallahi mun je daji za mu ce a tsaya mu wa mugun duka na rantse da Allah.
Bai Allah, ya rana. Allah sarki.
Kai dan Allah direban mu je mana, tafiyar mu fa tana da tsawo, dan Allah kun zauna kun
Ni da Allah ka dame ni wallahi, ni
Mu je da Allah malam.
biye mu wannan mahaukaci mahaukacin.
Ko motan ta ki tashi ne?
ka dame ni.
Rike al'ada ‘yar uwa, riƙe al'ada, riƙe al'ada ‘yar uwa, riƙe al'adar Hausa.
Rike al'ada ‘yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada ‘yan.
Barka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah.
Lafiya?
Lafiya?
Me yake faruwa?
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan la ilaha illallah.
Me ya faru?
Menene?
Menene ke faruwa?
Inna lillahi.
Yaƙi ake.
Wai menene?
Lafiya?
Menene ba? Bai Allah.
Shi magana menene?
Allah ka dangare ni. Lafiya dai ko?
Kadangare a cikin mota kuma?
Kadangare a cikin wai me ke tafiya?
Kai dai faɗa gaskiya ɗan iska, me kai mata?
Me kai mata?
Allah dai kyauta.
Dan faɗa mun mana me ya maki?
Bai Allah faɗa gaskiya. Me ya faru?
Ki mun bayani me ke faruwa?
Kai!
Kukan me zaki to me na kuka?
Shi yasa ba na son shiga tsohon mota. A ta tafiya da kai da belaye ko garangaru. Gashi yanzu ya tsorata ta.
Ki faɗa mun me ke faruwa?
Direban ka samu guri akwai.
Wallahi ƙarya kake yi.
Ƙarya kake munafiki, ba inda zaka je. Me ke faruwa?
Samu guri
Ba inda za Kiss ina yake yi.
Ki faɗa min me ya miki?
Inna lillahi.
Kai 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 kai.
Kiss.
Mai malaria ba?
Yawa, mun tsaya mun bincike shi da kyau.
Muna jin ka.
Yawa, mun ga cutar da ke damun shi ba wani cuta ba ne za a tada hankali. In dai an yi magani yadda ya kamata, to za a samu lafiya.
Na samu cediya shikenan.
Yawa.
Shawara ce.
Kai mana shiru mana ha'a.
Gonorrhea ne, ciwon sanyi.
Sanyi ko mai gida? Mai gida sanyi.
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ka samo sanyi? Mai gida. Mun shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To.
Hababir yayi kamar.
A tsaya tsaya tsaya.
Oke, alhamdulillah. Na fahimta, na gane. A dole gonorrhea kama ni sanyi. Saboda kin sana da na yi noman rake. A fada ma da ebo shi.
A'a, ba a fada ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina yi muku fatan alkhairi masoyin mu na nesa da na kusa. Kamar yadda kuka sani, sunana Aminu Saira Kaduna, wanda aka fi sani jahilin malami. Kamar yadda kuka ga wannan bidiyo da muka gama kallo da kuma muka nishaɗantu yanzu, so insha Allahu ga dukkanin mai buƙatar wato maganin da ya shafi ɓangaren sanyi, wato infection kenan, mai fitar da farin ruwa ko mai sa ƙurajen gaba. So insha Allahu ga dukkanin mai buƙata, idan ka kira wannan lambar waya kamar haka, a duk inda kake, duk garin da kake ko duk ƙasar da kake, za mu iya aika maka da magani da yardar Allah. Ba ɓangaren sanyi kaɗai ba, har ɓangaren da ya shafi ƙarfin maza, wato ina masu iyali wanda baya jin sha'awa tare da iyalinsa, ko kuma baya da isasshen ƙarfi wanda zai gamsar da iyalinsa, ko kuma ina mata wanda suke fama da suma infection, ko kuma magani wanda ya shafi ɓangaren gyaran gida. Dukka mata da maza, idan kuka tuntuɓe mu kamar yadda na faɗa, za ku samu kuma za a samu biyan buƙata da yardar Allah. Assalamu alaikum.